Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta sake soke yarjejeniyar sojoji da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amurka. Tabbas shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya zo ne da niyyar buɗe idanun al'ummar Afirka domin su farka, su gane cewa za su iya magance matsalolinsu da kansu ba tare da sun gayyato wasu Turawan banza, Turawan wofi ba su zo su magance musu. Domin kuwa bayan korar sojojin Faransa, an ga irin nasarar da sojojin Nijar suke samu kullum a kan 'yan ta'adda da kuma yadda ta'addanci ya ragu a ƙasar. To kazalika yau ma gwamnatin mulkin soji ta Nijar ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani ta ce ta soke yarjejeniyar soji da ta ƙulla da ƙasar Amurka. Kamar yadda hukumomin sojin suka sanar da haka bayan da a baya suka yanke irin wannan alaƙa da Faransa, har ma suka kori dakarun tsohuwar uwargijiyar tata ta mulkin mallaka da ke yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin daga ƙasar. Tun bayan da sojojin suka yi juyin mulki ne a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata suke ɗaukar irin wannan matakin na yanke hulɗa da ƙasashen yamma tare da ƙulla dangantakar tsaro da ƙasar Rasha. Ƙasar Amurka da Nijar dai suna da yarjejeniyoyin soji tun a shekarar 2013, wadda a ƙarƙashinta dakarun Amurka da ke hamada suke amfani da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa wajen yaƙar ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. To amma a watan Yuli na shekarar da ta gabata, sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum, abin da ya sa kuma gwamnatin Amurka ta katse dukkanin wani taimakon kuɗi da take baiwa ƙasar ta yankin Afirka ta Yamma. A farkon makon nan ne wata tawaga daga Amurka ta je Nijar ɗin da zummar mayar da tattaunawa a tsakaninsu. Maimakon a samu hakan, sai kakakin gwamnatin sojin ya bayyana a tashar talabijin ta ƙasar ta Nijar, inda yake zargin tawagar ta Amurka da saɓa ƙa'ida ta hanyar zuwa ba tare da wata sanarwa ta gargaɗi ba. Daga nan kakakin sojin Kanar Amadu Abdurrahman ya ce an ma soke dukkanin wata yarjejeniyar da ke tsakaninsu gaba ɗaya. Tun a baya dai sojojin da suka yi juyin mulkin sun janye jakadunsu daga ƙasashen Faransa da kuma ƙasar Amurka da Najeriya da kuma Togo. Juyin mulkin na Nijar ya kasance ɗaya daga cikin guda takwas da sojoji suka yi a yankin Afirka ta Yamma da kuma Afirka ta Tsakiya. Sauran ƙasashen da sojoji suka yi juyin mulkin bayan Nijar su ne Burkina Faso da Mali da kuma Gini da kuma Chadi. Ko da yake ita Chadi ɗan marigayi shugaban ƙasar ne ya karɓe iko bayan kashe mahaifinsa Idris Deby a fagen yaƙi da 'yan tawaye. Juyin mulkin ya sa ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sanya wa Nijar takunkumin kuɗi da na kasuwanci. Bayan wani lokaci kuma ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka bayyana ficewa daga cikin ƙungiyar Yammacin Afirka. Daga baya-bayan nan ne kuma ƙungiyar ƙasashen ta janye dukkanin takunkumin da ta sanya wa Nijar ɗin, tare da bayar da umarni da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ne shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, ya yi na buɗe iyakokin ƙasarsa da kuma Jamhuriyar Nijar. To sai dai kuma a wani rahoto da muke ji, shugaban ƙasar na Nijar Abdurrahman Tchiani har yanzu bai buɗe iyakar ƙasarsa da Nijar ba. Amma dai ita Najeriya tuni ta buɗe iyakokinta da Jamhuriyar Nijar. To amma dai masana da mutane da kuma masu fashin baƙi na jinjina wa shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani dangane da yadda yake buɗe idanun al'ummar Afirka tare da tsayawa a kan batunsa na nuna wa duniya cewar lallai Afirka za ta iya dogaro da kanta ba tare da Tallafin Turawa ba. Domin kuwa hakan ya bayyana tun lokacin da aka yi juyin mulki, shugaban ƙasar ya hana Faransa wawaso da take yi a kan dukiyar Nijar, musamman ma a ɓangaren uranium, inda uranium ya tashi ya yi wani tashin gwauron zabi a duniya, wanda ƙasashen duniya suka rinƙa rububin shi, har ma ya yi darajar da ba a taɓa tunani ba, kuma darajar da ba a taɓa gani ba a faɗin duniya, bayan shugaban ƙasar na Nijar ya dakatar da haƙar uranium ɗin da ake yi a Nijar. Sannan kuma bayan an kori sojojin Faransa daga Nijar waɗanda suke iƙirarin cewa suna yaƙi da masu tada ƙayar baya, an ga yadda matsalar tsaro ta yi sauƙi a Nijar, tare da yadda sojojin Nijar ɗin suka yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun samar wa kansu mafita da kuma wanzar da zaman lafiya a ƙasashensu. To a yau mun samu rahoton cewan ita gwamnatin ta Nijar ta sake soke wata yarjejeniyar soji da take tsakaninta da gwamnatin Amurka, wanda tabbas wannan abun a yaba ne, kuma abu ne da ya kamata a taya sojojin Nijar da addu'ar cewar Ubangiji Allah ya dafa musu ya kuma cika musu burinsu. Ko babu komai dai suna samarwa da ƙasarsu mafita, sannan suna buɗe idanun al'ummar Afirka cewan a daina yaudarar su da wani taimako da wasu Turawa suke kawowa Afirka. Wannan taimakon babu komai a cikin shi face tsantsar yaudara. Kuma akwai zargi da yake nuna cewan akwai alamun cewar su waɗannan ƙasashen yammacin da suke cewa suna kawo taimakon yaƙi da 'yan ta'adda, ana zargin cewan taimakawa 'yan ta'addan ma suke yi, ba yaƙi da su ba. Mu dai Ubangiji Allah ka taimaki ƙasashenmu na Afirka, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shuwagabanni na gari. Amin summa amin.